Almada ke ga mai gidanmu ya zo. Sannan Kanawan Dabo gashi Abba ya zo.
Da mai kama zan kota a gasa arzikina. Umar Yuke zaki gashi jarumina. Umar Ƙofar Mazo galga na Kwankwasi yanayi nuni.
Ba azabar ciwo ga su magani na.
Mai buƙatar sharri dole kansa ai zai kare.
Uwar tsiya, tsiya tsiya, uwar tsiya, tsiya tsiya, tsiya tsiya ta kare gasa arziki nan.
Arziki.
Tsiya tsiya ta kare yanzu Abba ya zo.
Kafin na ce komai, kan a ce komai.
Kafin ka ce komai sai min yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah mun nemo gare shi kuma ya bamu.
Da taimakon jagora ga Abba ya zo. Da taimako da matasa ga shi ta gwarzo.
Siya siya, uwar siya, siya siya ta kare mun kaɗa ta kai can. Akan su ta yi tasiri 'yan gidan tsiyar can. Mun riƙo Allah barka gashi Abba ya zo.
Duk jafa'i sun ɗebo gashi gaskiya ta nuna.
Zunuban zaɓe sun ƙirƙire su kuma sun yi su. Su suke tsara su kaso da kansu har yaran su. Sun kashe sun ƙona kun ji ɗai cikin zargin su.
Al'umma sun yi tattaki gari ya gari, guri ya guri, suna so su ga mawaƙa waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tallata wannan tafiya zuwa wannan nasara. Kamar yadda muka faɗa muku, akwai wakilci ko shugabanci na 'yan fim, su ma suna wannan waje, za ku gansu, za su yi dirama, za su yi waƙoƙi, sannan kuma za su faɗi abubuwa daga bakinsu domin al'umma su gansu, mu yaba musu, mu ƙara jinjina musu domin gudunmawar da suka bayar a wannan waje mai albarka. Kamar yadda kuke gani, akwai tsofaffin 'yan fim, akwai Alhaji Malam Dare. Wa ya san Malam Dare? To ga Malam Dare, abokin Alhaji Rabilu Musa Ɗan Ibro, shi ma yana wannan waje mai albarka. Kamar yadda kuka sani, akwai Alhaji Bashir na Yaya. Alhaji Bashir na Yaya dattijan arziki ne wanda ya kun gan shi ma da ƙyar yake hawowa, amma ya yadda cewa yana ɗariƙar Kwankwasiya kuma yana tare da ita 100%. Akwai Alasan Kwalle, wato Alasan Baƙin Wake. Baƙin Wake shi ma yana wannan waje, yana tare da mu, kuma shi ma zai nishaɗantar, zai ba da gudunmawa a wannan fili mai albarka.
Salati da zikiri. Sabon Honorable Usman. Amana sun da taro. Honorable Usman gaisuwa akan alkhairi a taro.
A duk abin da za a yi a zaman nan, fitowar Madugu ake jira. Da ya fito cikin yardar Allah, aiki zai kankama, abubuwa su ci gaba da gudana. Na yi tuya na manta da albasa, ban gaya muku Alhaji Oscar Sunusi 442. Ku kuna ganin sa ya fi mu kiba, babba ne wanda bai ji wannan mulki ba, amma al'umma duk abin da kuke gani a ayyukan Tijjani Gandu na bidiyonsa, to kamar yadda ake faɗa, ga jagora nan, muna buƙatar waƙar ga oga. Kowa ya zauna a inda yake don Allah, kowa ya zauna a inda yake, oga ne zai taho.
Faɗi ga oga.
Mubarak Musa on the beat.
Ga oga sama har ƙasa dai. Kwankwasa ne yau har jiya dai. Abu sarki tsarin mu da ɗai. Aga haske ya faɗaɗa dai. Tuni mun bi mun samu rabo. Wasu sun ja ƙasa sun yi zubo. Gaban wanki mun yarda da kai. Na Da kai. Ga bakaki mai karya gada. Dan Musa mun kwance kiɗa. Ƙauna ce Allah ya haɗa. Nasarori abadan abada. Ka ci gida doma ka daɗa. In ka taho sai dai su raɗa. Honorable Hassan Shehu faɗi. A yi waƙa baitoci da kiɗi. Nasarawa kun zarta siɗi. A Kano Nasarawa babu haɗi. Honorable Hassan Shehu Husaini ne. Ya biya waƙa sako nasa ne. Gun oga wannan haka ne. Gyara zama sosai alhaji. Ka yi karko kai ne duguji. Ogana ka fi sa'aji. In ka fito sai dai su guje. Dan Musa kai ke da shiri. Mai silke maza shirya hari. Ko su bi ko su ki sai dai su bari. Ga oga babbar magana. Da uwar ya ita za ta tuna. Kwankwasa baya son fitina. A yi rushe sai dai ya hana. Gogagge a dukan rukuna. Sannu ruwa ka shafa kwana. Oga ne ogan jama'a. Ga barkwanci kuma ga fara'a. Wata ran tsini wata ran araha. Jama'ar oga mun riƙe da'a. Kaga juji kwasar ka ake. Ka yi ajeji tsoron ka ake. Da amana ita ce ka riƙe. Wasu makon kanan suka fake.
A yawa Annabi salati.
Abu oga tafiya a bisa.
A yawa Annabi salati. Wannan tafiya ta mu Allah ya sa mata albarka. Wannan gwamnati za mu sabo, Allah ya riko da hannun wannan gwamna. Allah ya dafa masa, Allah ya dafa mana. Allah ya ba mu nasara a cikin harkokinmu. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa huwa al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Godiya muke.
Mai albarka, kamar yadda kuka gani, ga jagora a tsaye, ga zababben gwamna a tsaye, dukkaninsu suna bisa yanayi, sun zauna a cikin daɗi bisa murna da farin ciki da wannan taro mai albarka. Kamar yadda kuka sani, za mu shiga wannan taro ka'in da na'in. Akwai shahararren mawaƙi wanda kun saba jinsa amma ba kwa ganinsa domin kankanta, amma yanzu tun da mun hau kan podium, ga shi da kansa zai zo ya gabatar mana da waƙar ta'aziyya, ta'aziyya ga kakanmu, ta'aziyya ga jagora, mahaifin jagora a wannan fili mai albarka, wato Malam Rabi'u Mai Denmark Gora Madobi. Ga shi da kansa ba sako ba, don Allah ku tafa Malam Rabi'u Mai Denmark, ga shi nan da kansa ba sako ba.
Ba Madobi kaɗai aka yi wa rashi ba.
Allah ya ji kan maji daɗi.
Ƙasa ce duk baki ɗai, musamman mu Kanawa, aka yi wa rashin maji daɗi. Allah ya ji ƙanka babanmu. Allah ya ji kan maji daɗi.
Amin ya Allah, muna fata.
Ya kai rahama kuburansa alfarmar kakan tagwaye Rasulullahi majinginar bayi.
Allah ya ji kan maji daɗi.
Amin ya Allah, muna fata.
Ya kai rahama kuburansa alfarmar kakan tagwaye Rasulullahi majinginar bayi.
Kamar yadda muka gaya muku, mun kira Alhaji Abubakar Sani, waƙarsa ta yi nisan amma yanzu ta bayyana. Alhaji Abubakar Sani, kafin mu kirawo Sani Musa Danja, za mu kirawo Malam Abubakar Sani, ga ka ga jagora. Muna kiran duk wanda ya yi waƙa a saman nan da ya yi tattaki kafa da kafa ya je ya gaida oga, shi kaɗai wanda ya yi waƙa. Duk wanda ya yi waƙa ya sauka ya je ya gaida oga. Za su kamar da aka faɗa, Kitabu Siyasiya su ma sun zo wannan waje. Malam Abubakar Sani, bismillah.
Aiki muka zo, sai muka zo, gyara muka zo, Kano ta dawo hanya, matasa ai tarbiyya, siyasa babu kiyayya, a gyara duk alƙarya, sinadarin adalci ya iso, ga Abba nan mai gadon Kwankwaso, wadatuwar alkhairi ya basu, ga ɗan Faranshi kusanci, zaki gwanin sassauci, na gwamna kasan yanci, Haji Nasiru ɗan Faranshi, kun Abba kayi karamci, ba rusau muka zo ba, mu gyara muka kawo, ba rabon kuɗi ko min sharafi ba.
Malam Abubakar Sani, ba wasa muka zo ba. Ga Abba na Abba, ka zo wannan waje mai albarka, minti 1 ka gaisa da al'umma a wannan waje mai albarka. Abba na Abba, ga shi da kansa, wannan gaisa da shi.
Sai godiya! Sai godiya! Sai godiya! Kwankwaso! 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 Abba! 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 Mai girma jagora, wata 9 da ta wuce a wannan mumbari mai albarka, na karɓi microphone na ce ranar zaɓe idan sun shirya, mun shirya, ƙarfe 12 na rana za mu yi musu goro. Goro! Ta tabbata! Ta tabbata! Me Muka ɗaga musu jan kati, kowa ya sani. Mun kore su da jan kati, mun kore su da jan kati, mun kore su da jan kati. Oga, ina hulanka? Mun kore su da jan kati. Kai, mun kore su da jan kati.
Mun kore su da jan kati.
Kai, mun kore su da jan kati. Sai godiya, sai godiya.
Kamar yadda kuke gani, akwai kuma drama da ya kamata a yi, amma dole sai an buɗe wannan. Domin drama tana da matuƙar muhimmanci. Jagora, kuma kuna so ku ga yadda ake cin sagala a jiyu, kuna so ku ga yadda ake, to ga su nan za su nuna mana direct a wannan fili. Malam Dare, Alasan Kwalle, ku fito wannan waje mai albarka, ga ku a wannan fili domin jagora ya gan ku. Abba na Abba, Abba Kabir, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya gan ku a wannan waje mai albarka.
Ai dole sako rawani ta ɓaci. Ai yau haka. Ai yau t-shirt ma zan naɗa a kai na, siket ma zan
Wai ina Excellency ne?
Excellency muke jira.
Ko Excellency ya je makale a gida?
Allah ya Allah.
Excellency, ya ne ka ba kaya a jikinka?
Ban gane na fito tsirara ba.
A to ai ba babbar riga.
Kai baka da hankali. In sai da ku zaɓe ku faɗi zaɓe, in tsaya sa babbar riga, in na tashi guduwa ta yaya zan gudu?
A to ai laifinka ne, ka tsaya da mu ka gudu Abuja.
Kai.
Kai ma minista kake nema.
Ni yanzu tsakanina da babbar riga mun yi hannun riga. Dama can tsohon jagora na, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya faɗa ya ce idan ma ba ka bar ni na yi siyasa hankali kwance ba, dama ni a ƙasa nake, sai in cire, sai in riƙe tunan rigarka. To a babbar riga in sa ta yanzu, duk inda na nemi katanga zan haura. Ai kai kanka ka san ba zan iya guduwa ba.
Ina balele?
Ga wani.
Kaga Allah annabi ya gaskiya. Jagora ya gaya mana lokacin da aka yi inconclusive. Ya ce mutanen nan ko sun karɓi kujerar nan ba za su daɗin mulkin ba.
Haka.
Gashi can da muka yi inconclusive mun karɓi kujerar, ba kwanciyar hankali.
Wai kai.
Ba kwanciyar hankali.
Wai surutu ka zo kai mun, surutu ka zo kai mun, ko ya aka yi ne malam, ka zo ka ki ka ce komai.
Ni abin da ya bani dariya, da na ga bidiyo ɗinka wai kana neman tuba, ni na ɗauka sabon wani ɗan fim ne ma. Ina Allah zai gafarta maka? Ka wani filin mutane ka sai ka yi sasa. Kai, Allah ba ya ce ya haramta zalunci a kansa, don haka na saka zalunci a tsakanin su haramun. Ya Allah zai ba
Da Allah malam, wane zalunta? Makabarta ce fa, in ba zuwa aka yi aka dora musu gini ba, tasowa za su.
Allah ba zai karɓi tuba Allah ko. Allah ba zai karɓi tuban ka ba, Allah ya kama yadda ka.
Excellency.
Ba makawa, ba zan shirya in tafi umara yanzu in je ne.
Excellency, malam ya san da haka tun farko ana gwamnati mai jawo aya da hadisi ya ce haramun ne.
Kuma kai malam kana ɗaya daga cikin mutanen malamai.
An baka dala ka totse.
Yanzu wancan lokacin ma ai kuɗi na baka ka raba malamai.
Eh, balale.
Kai ma ya ka ci wani abu.
Ni wata magana zan faɗa. An ce mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Ka san dai ba rai yanzu, ba rai yanzu ba a cikin gwamnatin muke ba. Amma kuma bana kuma ya sunan mu? A bara fa suna na ɗan baro, suna na ɗan amalanke, a bana kuma suna na ɗan gwamnati.
To kai.
Domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fara ritaya, da ya fara ritaya, da ya sami mai tanki a wuya, i masa wani kutufo, ya sami mai kasun nan mai gashin birin nan, i masa kutufo. Can aka samu gefe, aka samu mai aiki a gaban riga, aka sauke shi. Nan kuma Kano ta Tsakiya aka samu masu shure-shure, aka shure su gaba ɗaya musu ritaya, an haɗa su da jam'iyyarsa an kai su bola.
Ga human leader.
Ya kake min irin wannan? Eh, na gaya maka duk waɗannan kwamishinonin ka bar su. Eh, tun da dai munafukai ne duk su suke suka kake zuwa kake wannan lalube laluben. Na ce ma ka bar su.
Gaskiya, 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 tsuleliya, kina matsa mun tsuleliya. Kina matsa mun tsuleliya. Wallahi kina matsa mun wallahi.
Au, tsawa ma kake min tsawa. Ina direban da zai ɗauke ka? Kai, kai.
Ce mota. Sai ma da lafiyarsa. Excellency.
Ya haƙuri, zan zo, zan zo.
Excellency.
Kuna ji?
Excellency. Kudin local government ne fa da ita ka raba.
A'a, da Allah ina Allah ina zuwa.
Da ita ba ka raba kuɗin local government.
Da Allah ina zuwa.
Ritaya.
Ritaya ta tabbata.
Ritaya.
Kano ritaya ta tabbata.
A yau ritaya ta tabbata.
Wurin makiya Kwankwaso.
Jiniyar ritaya ta tabbata.
Ritaya ta tabbata.
Goma na gidan sama.
Ritaya ta
Maganar Kano ake zance an gama.
Amma sai mu je mu ga tsohon babanka.
Ku taimaka mani. Ku taimaka mani, ku kai ni wajen shugaban jam'iyya na NNPP.
Wannan jakar ta me?
Ya kai ni gaban mai tsohon mai gida na in yi tuba in nema tuba.
To mu je kuma Allah ya tambaye ka.
Ka kakkace.
Wallahi sai mun je.
Gama harka harka.
Wallahi sai mun je ko.
Ƙananan Ƙananan hukumomin nan.
Allah sai mun je. Allah
To me na samu, me na ci? Ah.
Thank you, thank you, thank you. Thank you dan Allah, thank you. Dan Allah ku tafa wa wannan al'umma masu faɗakarwa a wannan waje, kowa ya fahimci me kai. To Sani Musa Danja, ka fito wannan waje, ga ka ga al'ummar jihar Kano, ga shi ga kujerunsa da kansa, ba sako ba ya zo wannan waje mai albarka. A buɗa don Allah, Sani Musa durowa zai yi. A buɗa wannan wajen, ku buɗa don Allah, ana ce muku ku buɗa. In ana so a gani Sani Musa Danja baya rawa a ƙasa, a sama yake rawa. Dan Allah a buɗa, ga shi da kansa ba sako ba zai yi abin da yake yi kamar yadda ya saba a wannan waje mai albarka. Idan ka gaisa da oga ka dawo daga sama, sai ka fi burge al'ummar da suke nan domin su hango ka a wannan waje mai albarka. Kwankwasiya amana.
To muna nan fa da abubuwa, akwai masu kitabun siyasiya, karatun dalla-dalla yana nan tafi. Daga an gabatar da Sani Musa Danja da Abbatika, to za a kira kitabun siyasiya, malam mai dalla-dalla. Da Allah a bada haɗin kai dai, kamar yadda muka fara lafiya mu gama lafiya.
To kamar yadda shugaba jagora na mawaƙa na ƙasa baki ɗaya yake wannan wajen, ga shi nan dai ga Sani Musa Danja yana buɗe waje kuma yana buƙatar a bashi mic. Ba mu san me zai a wannan waje ba, amma kamar yadda ake gani ya aiko a karɓar masa mic. Ga Sani Musa Danja, ga shi ga tsintsiyar shara ne ko mece ce wannan, ga kujerar zama, amma dan Allah duk wanda yake daga nan zai gano shi.
Aha, let's go, let's go, let's go. Mr. DJ.
DJ.
Ka shirya?
Wani Sani.
Wai ma ban bata. Wani ne, wani ne, wani ne, wani ne, ne, wani ne, wa aka kora, wa suka kora, wa yayi kora, mai kora, wa suka kora, mai ganta, me ya tare musu a komai, wa ya gaya musu a tsira? Allah ne ya bani mota da gida da kuɗi da ke da huta, ba yau da iyawa ba su bani. A gaya musu, a faɗa musu sun yi sake.
Don Allah ku tafa Sani Musa Danja, ya je can ya taka rawa, ga shi da kwanukansa da abubuwan sai ya dawo. Thank you. Kamar yadda muka gaya muku, akwai Abbatika zai gabatar da waƙarsa a wannan waje mai albarka. Abbatika, dan Allah dan Annabi a yau baya.
Yau malam zai yi rawa da Allah. Ritaya ta tabbata.
Kitabu siyasiya wani mulki ha.
Siyasatin Najeriya.
Kace me?
Man huwa Kwankwaso fi siyasatin Najeriya?
Shin wane ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin kitabu siyasiya wa umuru mulkiya a siyasar Najeriya? Waye shi?
Huwa alifun ahmaru.
Huwa alifun ahmaru. Aluja. Aluja. Duk masanin Alkur'ani ya san shi aluja. Idan alu ya zama ja, ba a sukarsa, ba a hura shi, ba a ɗaurin shi.
ba taɓi,
Duk Najeriya shi kaɗai ne alujan siyasa.
Allah
Najeriya baki ɗaya.
Wa asad siyasatin romateriyati.
Shine zakin siyasa na talakawan Najeriya, asalin siyasa ko?
Romateriyati ba.
Raw material, ya ayyuhan nasu, yayin talakawa, shine zakin siyasar talakawan Najeriya.
Asadin fiqiyun.
Asadin fiqiyun.
Allah gat malam. Allah gat malam.
Shine zakin siyasa mai fika.
Allah gat malam.
Mai fika.
Laisa biwawiliyun.
Laisa biwawiliyun. Shi ba wawulan zaki bane.
Ana zaki wawulo ne?
Akwai zaki wawulo mana.
Zaki wawulo.
Akwai zakin siyasa wawulo.
A ina yake?
Ka je mun duba. Ina mun dawa. Zakin siyasa wawulo. Eh. Na'am.
Zu kwanjiyun.
Zu kwanjiyun. Allah ya bashi kwanji.
Allazi yugirgizul muhandimuna siyasiyuna bihi.
Yana da kwanjin girgiza 'yan handama da babakeren siyasa.
Kwanji, Allah ga malam.
Eh, kwanji.
An ji, Allah ga malam.
Kwarai kuwa.
Kama yugirgizu.
Kama yugirgizu.
Allah ga malam.
Kama
Kama yugirgizu.
Kamar yadda ya girgiza.
Wa yumaqiru.
Wa yumaqiru. Ya makure su.
Almuhandimuna siyasiyuna alkanawiyuna.
Kamar yadda ya makure ya girgiza 'yan siyasa handamammu na jihar Kano.
Allah ga malam.
Zaka
Summa yuragaitahum.
Yuragaitahum.
Summa yuragaitahum.
Ya sabe su. Ya sabe su.
Summa yusurahum.
Yusurahum.
Summa yusurahum.
Ya sure su sama.
Wa yuranqaluhum ila ritayati.
Ya buga su zuwa ritaya.
Yasuruhum.
Ya suruhum, ya sure su.
Wa yuranqaluhum ila siyasa.
Ya buga su da ƙasa.
Ala ya raw material.
Kuna ina talakawan Najeriya?
Atadari man huwa Kwankwaso?
Shin kun san wane ne Kwankwaso a yanzu?
Atadari man huwa Kwankwaso?
Shin kun san wane ne Kwankwaso a yanzu?
Huwa asadun.
Shi ne zaki.
Zu murmishiyun.
Zu murmishiyun, ma'abocin fara.
Zu afuwatun.
Zu afuwatun, mai afuwa, mai afuwa.
Zu kafa'atin li ilmi raw material.
Sarkin yaƙi na ilimin talakan Najeriya.
Sahibu muqatalatil badili.
Wannan shine gwani wajen yaƙi, ba abin da ya fi ƙwarewa face yaƙi da handama da babakere ga talakan ƙasar Najeriya.
Allah Allah ya Allah.
Ya Allah, muna roƙonka.
Allah Allah
ya Allah, ya Allah, muna roƙonka.
Allah Allah ya Allah.
Dai roƙonka Allah.
Haza abduka Kwankwaso.
Ga bawanka Kwankwaso ya Allah.
Haza abduka Kwankwaso.
Ya Allah, ga bawanka.
Ya Allah, haza abduka Kwankwaso.
Wannan shine bawanka Kwankwaso.
Unzurhu.
Ka dube shi.
Unzurhu.
Ka dube shi.
Wansurhu.
Ka taimake shi.
Fi milki Nigeria.
Allah baki Najeriya.
To yaya? Yaya? Me za ka ce?
Muna godiya.
Wannan waje mai albarka.
Eh.
Ran da Allah ya kai mu shugaban ƙasa kuma.
A buɗe da Allah, ga Baffa Bichi nan da kansa, ku gafara, ku gafara, Baffa Bichi ya zo, ku gafara, Baffa Bichi ya zo, ku gafara, Baffa Bichi ya zo, ku buɗe, ku buɗe da Allah, da kansa ya zo, ba sako ba. Ku buɗe, ku buɗe. Alhaji Baffa, Alhaji Baffa Bichi, Alhaji Baffa Bichi, Alhaji Baffa Bichi da kansa. Don Allah dan Annabi ku tafa masa, ku tafa masa da kansa, ba sako ba.
Kano ritaya ta tabbata.
A yau ritaya ta tabbata.
Wurin makiya
Jiniyar ritaya ta tabbata.
Ritaya ta tabbata.
Dago mana gidan sama.
Ritaya ta
Maganar Kano ake zance an gama.
Wurin makiya
Maganar ta yanzu ce ba wata anjima.
Kano ritaya
A yau Abba ya zamo gwamna ga zuma.
Ritaya ta
Gudunmawa ta Abba Ɗanlami Alhassan.
Ritaya
Ku shaida ya ce ritaya ta tabbata.
Wurin makiya
Sannan Abba Ɗanlami Alhaji.
Ritaya
Ku tafawa Abba Ɗanlami Alhassan.
Ritaya ta tabbata.
Ritaya ta tabbata.
Wurin makiya Kwankwaso.
Dukan 'yan kitimurmurar Kano yau sun hallaka.
Sunana Comrade Awali Awala Sawaba daga mazaɓar Ƙofar Ruwa, ƙaramar hukumar Dala. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya zama wajibi mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan rana ta 2 ga watan Shawwal domin yin bikin sallah a nan gidan wato madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sunana Suleiman Mukhtar Ishaq Madobi, dan majalisa zababbe na karamar hukumar Madobi a jihar Kano. To alhamdulillah, farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara aka yi duk al'amura na zaɓe lami lafiya a jihar Kano, kuma ya bamu nasara tun daga kan gwamna zuwa 'yan majalisun tarayya da sanatoci da 'yan majalisun jihohi wanda mu kenan. Kuma muna taya al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya murna na wannan idi ta karamar sallah bayan gama azumin Ramadan mai albarka. Kuma kamar yadda ku kuke gani cewar yau mun zo ne ƙarƙashin jagorancin jagoranmu na wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya, shugaban wannan ɗariƙa tamu, domin mu taya shi murna na nasarori da aka samu da kuma yin sallar idi lafiya da kuma farin ciki a ga juna a yi murna kamar yadda addinin Musulunci ma abin da ya tsara kenan, a haɗu a yi murna da juna, a yi farin ciki, a gaisa, a ji daɗi. So muna taya al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya da ƙasan nan gaba ɗaya da na duniya musulmi murnar ganin wannan rana ta idin ƙaramar sallah mai albarka da kuma waɗannan ranaku na bukukuwanta waɗanda muke cikinsu a yanzu. Wannan shine abin da zan aika sako ga 'yan uwana musulmi.
Sunana Honorable Sabi Badamasi, wakilin kotu. To farko farko ina wa jama'ar musulmi na Kano da Najeriya gaba ɗaya da duk duniya barka da sallah. Mun yi farin ciki da Allah ya nuna mana zagayowa wannan lokaci, domin mutane da yawa masu rai ma sun mutu. To wannan abun godiya ne a gare mu. Sannan kuma muna kira da jama'a, wannan nasara da Allah ya bamu, to mu gode wa Allah, domin Allah ne yake ba da mulki, ya kuma nuna ishara, ya kuma ba mu mulki. Ana ganin cewa mun gama ko mun ci mahauka muke yi, ba za a ba mu ba, to kuma Allah ya ba mu, domin ya bayar ba mai kwacewa. To mun yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya tabbatar mana da wannan nasara. To kuma daman dai kamar in terms of aiki, kowa ya san Kwankwasiya, shi ne yasa jama'a suke ta marmari, ba sa mantawa da irin abubuwa da na alhairi da aka gudanar, kuma shi za a zo a ci gaba. Musamman yanzu in Allah ya kawo mu lokacin da aka rantsar da mu, za a ga an kunna street light. Wannan zai janyo a eliminating din criminals duk su gafara, irin abubuwa da ake gudanarwa mara kyau duk za su kauce. Sannan kuma za a zo a ba mataye jari, za a zo a auren zawarawa, za a zo a yi lafiya jari, masu wanda suka je aka yi suka koyi ilimi na lafiya, a zo a buɗe musu kemis kemis. Makarantunmu guda 28 da aka yi aka kulle aka zama da su kango, za mu farfado da su, za mu dawo da su. Yara kuma da ake kai su ƙasashen waje za a ci gaba. Wannan shine ayyuka da ake yi, don mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa idan gwamna ya ga dama sai ya kwashe kuɗin ya ƙi. To kuma gashi alhamdulillahi ya yi ɗin, wani ya zo ya kasa, da shi aka yi tafiyar, amma ya zo ya kasa saboda ra'ayinsu irin na 'yan handuma ne na 'yan NPN. Domin garin nan in za ka kasa jam'iyya ka yi ta sau 70 sai ta rabu gida biyu. NPC ce take yin ta da NEPU, mu 'yan NEPU ne. Saboda haka gashi kuma mun nuna muna zuwa zaɓe, mu jajirce, mu zauna, mu kwana, mu tare. Amma wayancan sai dai su handime, kuma ba za su iya kai kansu gurin zaɓe ba. Gashi kuma an nuna musu yara su kwanta akan akwatu, a harba tear gas, a yi komai, suna zaune akan kansu ba su tafi ba. Wannan sai dan NEPU, kuma ko nawa za ka bayar sai ka faɗi in rana irin wannan ta zo. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Muna godiya ga jagororinmu don bisa jajircewar su ce Allah ya kama irin wannan lokaci.
Sunana Rabi'a Sulaiman Yobe, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina yi wa al'ummar musulmi na faɗin duniya barka da sallah, da fatan kuma mun yi sallah lafiya.
Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna cikin bayin da aka yanta a wannan wata na Ramadan da ya wuce. Allah kuma ya karɓi ibadunmu, na gode.
Ni sunana Farida Jalal. Ina yi wa al'ummar musulmi murna da muka gama ibada lafiya. Fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya karɓa mana alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna taya shi mai gida murna, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, muna taya shi murna cin zaɓe da yayi. Allah ya taya shi riko tare da mai girma Kwankwaso. Muna musu fatan alkhairi.